Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bayan samaman da hukumar kula da ingancin magunguna a Najeriya wato NAFDAC ta kai, wanda ya bayar da damar kama motoci aƙalla 10 ɗauke da magungunan jabu a kasuwar Onitsha ta jihar Anambra a Najeriya. Yanzu haka jami'an tsaro na ci gaba da sa ido a wannan kasuwa da ake kallo a matsayin mafi girma a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ga rahoton Murtala Adamu.
Yake zantawa da manema labarai, jami'in hukumar ƙarƙashin jagorancin darakta na shiyar kudu maso gabas Martins Eliyomade ya ce sun kama motoci biyu da aka cika da jabin magunguna, ya kuma ce za a kwashe motocin da aka kama zuwa ɗakin kula na hukumar domin ci gaba da bincike.
Our greatest surprise, this place seems to be even the headquarters of pharmaceutical.
Abin da ya fi bamu mamaki a nan, wurin ya zama tamkar wata shelkwata da ake sarrafa magunguna. Sun yi lodin tireloli guda biyu na jabin magunguna marasa inganci daga wasu shaguna da ke wannan wuri a safiyar yau. Fiye da kashi 80 na shagunan da muka buɗe a nan cike sai da magunguna irin waɗannan.
Akalla an fitar da adadin tirela 10 cike da kwantena da ke makare da jabin magunguna marasa inganci daga kasuwar. A yayin da ya isa kasuwar da aka bankaɗo wannan badakalar, gwamnan jihar Anambra Charles Chukwuma Soludo ya bayyana goyon bayansa ga hukumar kula da tsabtace abinci da magunguna ta ƙasa, inda yake cewa:
We need to have a decent society. I think what we
Ya kamata mu samu al'umma ta gari. Abin da muke yi nan shine mu tabbatar da hukumar NAFDAC ta gudanar da aikin tsaftace yadda ake gudanar da wannan ɓanna da kuma yadda al'ummarmu za ta samu lafiya, domin a tabbatar abin bai shafi waɗanda ba su ji ba su gani ba. Za mu tabbatar da ganin mun bankaɗo masu aikata wannan ɓanna.
Kazalika gwamnan jihar ya yi wa 'yan kasuwar da abin bai shafa ba alwashin buɗe kasuwar nan da kwanaki 10 masu zuwa. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
To nan rahotanni sun nuna cewa direbobin tankar man fetur sun dakatar da lodin mai saboda zargin cin zarafi da jami'an gwamnatin Legas da ma'aikatar sufuri ta tarayya suka yi wasu daga cikin mambobinsu. Direbobin manyan motocin sun tsayar da lodin mai a ranakun Asabar da Lahadi, lamarin da ya haifar da fargabar ƙarancin man fetur a Legas da sauran jihohin ƙasar. Amurka ta fitar da jerin sunayen ƙasashen da suka cancanta da shiga tsarin vizar shiga ƙasar na shekarar 2025. Da farko dai an cire Birtaniya daga shirin, amma bisa wasu sharuɗa ya sanya ƙasar shiga cikin jerin waɗanda suka cancanta. Sai dai shirin ya keɓe wasu ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Ghana da kuma Afirka ta Kudu. Makonni 2 bayan ta ɓulla a birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar, mahukunta a jihar Diffa da ke gabashin jamhuriyar Nijar sun sanar da bayyanar cutar murar tsuntsaye tare da sanar da ɗaukar matakai na musamman don hana yaɗuwar ta. Ga ka misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Gwamnan jihar ta Difa Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma ne ya tabbatar da ɓullar cutar samfarin IAHP da masana kiwon lafiya suka bayyana cewar tana da matuƙar illa da kuma saurin yaɗuwa. Wasu daga cikin matakan da gwamnan ya ce sun ɗauka don daƙile yaduwar cutar sun haɗa da hana fito da kaji ko kuma naman kaji daga unguwar da aka samu bayyanar cutar zuwa wani ɓangare na jihar Diffa ko wani ɓangare na ƙasar ta Nijar. Haka zalika, gwamnan ya ce za a ƙaddamar da wani aikin kashe ilahirin kajin da suka kamu da cutar tare da haƙa makeken rami don binne su, kafin daga bisani a gudanar da aikin fesa maganin kashe ƙwayoyin cutar a duk wuraren da ake fargabar cewar suna da haɗari. To sai dai duk da yake an tabbatar da cewar za a kashe ilahirin tsuntsayen da suka harbu da ƙwayar cutar, amma sanarwar bata bayyana ko za a biya diyya ga waɗanda suka mallaki kajin ba.
Ƙasar Chadi ta gudanar da zaɓenta na farko na majalisar dattijai a jiya Talata, matakin ƙarshe na miƙa mulki a siyasance da aka fara tun bayan shekaru 4 da suka gabata lokacin da aka ayyana Muhammad Idris Deby a matsayin shugaban ƙasa bayan rasuwar mahaifinsa. Ana sa ran samun sakamako nan gaba a yayin da Deby mai shekaru 40, kuma kwanan nan aka ƙara masa girma zuwa muƙamin marshal, ke fafutukar yadda zai jagoranci ƙasar. Ya dai lashe zaɓen shugaban ƙasa na tsawon shekaru 5 a watan Mayun da ya gabata a zaɓen da 'yan adawa suka ƙauracewa. 'Yan takara 124 ne daga jam'iyyun siyasa 16 suka shiga wannan zaɓe da aka shirya ɗakin taro na birnin Injamena. Ƙasashen Afirka sun naɗa wasu tsafin shugabanni domin jagorantar samar da zaman lafiya da kawo ƙarshen rikici a Congo. Tsafin shugabannin sun haɗa da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da na ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta, sai kuma tsohon firaministan Habasha Haile Mariam Desalegn. Farfesa Tukur Abdulkadir masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne daga Jami'ar Kaduna a tarayyar Najeriya, ga abin da yake cewa.
Duk wani yunkuri da za a yi wajen kawo ƙarshen wannan yaƙi ke a Jamhuriyar Demokaradiyya ta Congo abin yabawa ne. Illa dai akwai abubuwa da yawa da suke da sarƙaƙiya a ciki, musamman irin ruwa da tsaki ko kuma mummunan rawan da ƙasar Rwanda take takawa da wasu daga cikin ƙasashen da suke ɗasawa, da kuma rawan da wasu manyan ƙasashe na duniya su ma suke takawa a wannan rikici, da kuma amfanar da manyan kamfanonin suke yi, musamman abubuwan da sinadarai da ma'adanai da Allah ya ba ma wannan ƙasa, yadda waɗannan manyan kamfanonin ƙasashen su na Turai da Amurka suke amfana ta wajen fasa ƙaurin waɗannan ma'adanai da ake yi, kuma suna ci gaba da bunƙasa masana'antunsu da kamfanoninsu, alhali kuma na ci gaba da zubar da jini da hallaka al'umma. Akwai waɗanda suka ƙware irin su ofin shugaban ƙasa, irin su kamar Obasanjo, inda kowa ya san ya sha taka rawa akan abin da ya shafi ƙungiyar haɗin kan ƙungiyar Afirka ta AU da wasu kwamitoci na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu. Akwai yiwuwar kila su kai ga gaci, amma dai gaskiya babban aiki ne ja wanda suke fuskanta yanzu domin kawo ƙarshen wannan bala'i.
Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar duniya kenan. To nan kuma mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta ICC Karim Khan ya isa Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo yayin da al'ummar wannan ƙasa ke fama da tashe-tashen hankula a gabashin ƙasar. Khan daina shirin ganawa da hukumomin Congo, inda ya fara da shugaban ƙasar Felix Tshisekedi da sauran manyan muƙarraban gwamnati. A cewar ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya, 'yan tawayen M23 daina samun goyon bayan sojojin Ruwanda kusan 4,000, kuma a cikin 'yan makonnin da suka gabata ƙungiyar ta ƙwace wasu manyan garuruwa biyu a gabashin ƙasar. To nan gwamnatin Somalia ta sanar da kashe 'yan ta'addar Al-Shabab 70. Sama da ƙungiyar ta'addanci ta Al-Shabab ne aka kashe ko kuma 70 a wani samamai da sojoji suka kai da dakarun ƙasar ta Somalia, in ji ma'aikatar yaɗa labaran ƙasar. Dubban masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa ne suka yi fitar dango a Lilongwe, babban birnin ƙasar Malawi, jiya Talata. Wannan dai ita ce zanga-zanga mafi girma a ƙasar cikin shekaru. Tattakin wanda ya ƙare a harabar majalisar dokokin ƙasar ya samu halartar 'yan kasuwa, musamman masu sayar da kayan sawa, suna kira ga shugaba Lazarus Chakwera da ya yi murabus daga mukaminsa. Malawi da yana fama da ƙarancin kuɗaɗen waje, lamarin da ya janyo tashin farashin kayayyakin masarufi da suka hada da man fetur da abinci. Gwamnatin Isra'ila ta ce yanzu haka tana nazari a game da yiwuwar tsawaita wa'adin aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tsakaninta da Hamas, wanda ya kamata ta kawo ƙarshen ranar Asabar mai zuwa, yayin da ya rage Yahudawa 63 a hannun ƙungiyar ta Hamas. Yanzu haka dai yarjejeniyar na tangal-tangal sakamakon yadda Isra'ila ta ƙi sakin Falastinawa sama da 600, duk da cewa ta saki Yahudawa shida, wato duk da cewa Hamas ta saki Yahudawa shida da ke hannunta. Ga dai abin da Alhaji Sabi Idris, masanin siyasar Gabas ta Tsakiya, ke cewa.
Muna kyauta zaton cewa dai wannan kwana 42 da aka samu zaman lahiya a Falastinu, zaman lahiya zai ɗore. Saboda yanzu hankalin siyasar duniya ya canza ya koma wani ɓangare ta ƙasa ta Amurka, yadda take neman ta samu sasantawa da tsakaninta da ƙasar Rasha da ƙasar China. To kuma wannan zaman lahiya da aka samu cikin kwanaki 42 kinnan, tunda su ɓangaren Hamas kaga lokaci wani lokaci ne da za a zamanto lokaci ne na azumi, lokaci ne na addu'o'i da suka saba. Mahi yawa wannan tashi hankalin su abu ne ai mai gyara su. In ba dan haka nan ba ai da yanzu ya kamata a ce Palestine ta samu 'yancin kanta, kuma ya zamanto wannan kashe-kashen da ake yi an daina yin shi.
Alhaji Sabi'u Idris, masanin siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya kenan. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ƙasarsa ba za ta shiga tattaunawar kai tsaye da Amurka kan shirin nukiliya ba, daidai lokacin da shugaba Donald Trump ke kara matsa lamba kan ƙasar da ta jima tana takun saƙa da Amurkan. Kalaman nasa sun zo ne kwana guda bayan da Amurka ta kakaba wani sabon takunkumi kan masana'antar mai ta Iran, wadda ta kasance babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga ga ƙasar. Hamas ta ce ta cimma matsaya da masu shiga tsakani kan sakin Falastinawa 620 da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila, waɗanda aka shirya sako su tun a makon jiya.
Lokaci ne na labarin wasanni kai tsaye, muna tare da Azima Bashir. Barka da dawowa.
To barka ki dai, Shamsiya. Hukumar ladabtarwar gasar MLS can a Amurka ta ci tarar ɗan wasan gaba na Inter Miami Lionel Messi kenan bayan samunsa da laifin ƙoƙarin shaƙo wuyan mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta NYCFC Mehdi Balochi a karawar da suka yi can jaras a ƙarshen mako. Hukumar ta ce Messi ɗan Argentina mai shekaru 37 da ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau takwas ya karya dokokin ladabtarwa na gasar ta MLS wanda ya haramta yunƙurin duka ko shaƙowa ko kuma cutarwa kan duk wani abokin karawa ko kuma mai horarwa a kowane yanayi.
Zai makure dan
Haka e, to kin san ai abin da ciwo. To cikin fishi ne Messi ya nufi mataimakin mai horar da ƙungiyar ta New York City FC wato Mehdi Balochi tare da saka hannun shi a wuyan shi ya shaƙo shi a wani yanayi da ake kallo a matsayin rikici. Duk da cewa ba a bayyana adadin kuɗin da aka ci tare tauraron na Argentina da ya lashe kofin duniya ba, amma jaridun Amurka sun rawaito shugabancin gasar na cewa babu gurbin rashin ɗa'a a cikin MLS. E, to wasan na rana 22 ga watan Fabrairu da muke ciki an tashi wasa ne 2-2 tsakanin Inter Miami da ita New York City FC. E, kin san idan duka yayi yawa sai kai ƙoƙarin ka kai dukan a zahiri. To baya ga Messi, shi ma abokin karawar Luis Suarez ya biya tasa tarar bayan tuhumarsa da laifin dukan Birkrisa, shi ma dai ɗan wasan na ita New York City FC.
Abokai ne da Luis Suarez
da shi Lionel Messi ba. To ina ga dai sun shirya cewa mu daddake su a wuya, kuma kowanne a wuya ya kai dukan, ba san dai me suke nufi ba. To idan muka je ga Spain kuwa, ƙwallaye takwas aka rata ta a haɗuwar Barcelona da Atletico Madrid cikin daren jiya. Baya da kowace ta cije aka kuma tashi wasa kankan kan wato ƙwallo 4-4 a tsakanin su. Haka e, karawar ƙarƙashin gasar Copa del Rey ta ƙayatar matuƙa gaban 'yan kallo 40,915 a filin wasa na Olympic League, kuma 'yan wasan da suka bayar da gudunmawar wato ƙwallo a haɗuwar sun ƙunshi Alvarez wanda ya zira wa Atletico Madrid ƙwallo a minti na farko da sa ƙwallo a fili. Sai Griezmann ya ƙara ta biyu, amma kuma Pedro ya farke a minti na 19, kana Pau Cubarsi ya ƙara wata a minti na 21, sannan ƙwallon Martinez a minti na 41. Wannan ya sa aka tafi hutun rabin lokaci Barcelona na da fifikon ƙwallo, wato ana ƙwallo 3-2. Yayin da a minti na 74 Lewandowski ya ƙara ƙwallo wa Barcelona. A hakan ne kuma aka ci gaba da tafiya wato 4-2. Sai dai Marcos Llorente ya zira wa Atletico ƙwallo ta uku a minti na 84, yayin da a ƙarin lokaci kuma Sanar da cike da ƙwallon ta huɗu wanda ya sanya aka tashi wasa 4-4 tsakanin ƙungiyoyin bina Barcelona da Atletico Madrid, waɗanda ko a La Liga an ga yadda suke kai ruwa rana.
To Azima, muna godiya.
To madalla.